Ta'ala wa barakatuhu. Masu kallo da saurare, sunana Muhyiddin Musbahu Kano. Yau ga ni ga Alhassan Ogan Boye. Ogan Alhassan Ogan Boye, akwai masoyanka. Masoyanka wanda suka bada saƙonni a baka. Akwai Awalu Obisa, ya bada ₦2,000 a baka. Sannan akwai Musa na Garba maganin babban sa, ya bada 2,000 a baka. Me za ka ce wa wayan Allah nan wanda suka turo da kuɗi a baka?
To gaskiya ne wannan sako dama ya saba shigowa, ni ba abin da zan ce sai dai ce na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara buɗe, ina godiya sosai. Sannan kuma 'yan kallo, muna da maganin sanyi da takalma da bas da na basir da wuluna. Wannan shi da Musbahu Kano Faktu, wannan dan gidan Musbahu Kano ne. To ba iyayen gidanmu, Musbahu Kano yana buƙatar hutu, to ga Musbahu, ga ɗayan Musbahu Kano ya fara tasowa dai, ya za ba ka ce ka ajiye gaba saboda baya, saboda ajiye baya saboda gaba.
To Alhassan Musa na Garba maganin babban sa ya ce ka ci gaba da kwankwasa kan gura maɗa, kar ka saurara musu, har kudawan ma ba ka ƙyale ba, kar ka ƙyale kowa daga cikin su. To me zaka ce ga shi wanda ya baka wannan sako, ka ci gaba da ka?
Ai shi da dama ya riga ya sani, zance da aikin da aka fara dole a ƙara shi alfarma nan, ka san ba za ka waye sinariya san za ta zuban, ka san ba ka iya ba ka fara wannan kama ai an gama ne, alfarma annabi kowa sai ya faɗi kowa.
To masha Allah, masu kallo da saurare, ta kuma ta kuna tare da ni Muhyiddin Musbahu Kano. To ku ci gaba da biyo mu insha Allah. Ku ci gaba da bibiyan mu, za ku ringa samun shirika akai akai insha Allah.
To masu kallon mu dai, kamar yadda kuka kallo ɗazu muka hira, gashi nan wato Alasan zai sa hannu da shi da Dogon Sarƙa wanda za a buga wannan wasa gobe idan Allah ya kai mu a wannan gida na jihar Kano. Wato Musbahu Kano kenan ake kawo muku wannan dambe da za a yi.
₦60,000 na ƙara.
To an ƙara kuɗin ya kai 60,000.
Yawa su sa hannu. To su je waje.
Kowa ya sa hannu.
Muna kira shagon a gansa dawo gida za mu gyara.
To ga shagon a gan tsare, shi ma shagon a gan tsare wanda za su yi dambe da autan mamma mashaƙi. Ga shi nan kamar yadda kuka gan mu tare da zu. Autan mamman mashaƙi.
Sa hannu. Shi ma na ƙara. Ya zama ₦60,000.
Shi ma da an ƙasa 50,000.
Kuma da yawa kuma nan ƙara zan ƙara ƙarawa.
To.
Yanzu kuke kuɗi ba ta ƙare ba, kuɗi ta ƙare ba ta ƙare ba. Daga nan yanzu muka bai na ka aika. 25 shi ma zan ƙara.
To ga dai shagon Kosilaye nan. Shagon Kosilaye shi ma an sa musu ₦30,000. To su ma ga su nan an sa kuɗi, kowa ya sa hannu.
Muna kiran Sha'aban.
To ga dai sabon gundumi nan da ɗazu da autan Ali za su yi, amma dan ban ya canja, za su yi da shi da Sha'aban.
₦25,000 shi na da shi 40,000. Shi ma sa hannu.
To shi ma an mai da shi 40,000.
Ƙarya ne wallahi. Wallahi ƙarya ne.
Ana shi ma mai da shi dubu. To 40,000.
Albarkacin Muhammadu.
To masu kallon mu, ga wani dambe nan tsakanin shagon Bahagon ANPC, yaro ne mai wayo shi ma daga ɓangaren kudu. To ga dai damben nan.
Cika da shiya. Tsoho ne sun waƙa. Wanne kana? Wanne bagala? Shagon Bahagon Musa Kaduna.
Dogon Sarka.
Dogon Sarka. To Da kika lambu tsakiya tukunna.
To.
Bana zo mai taɓa waƙa. Hawa ka lambu tsakiya. To da NPC. Wala uban nan kai ya saka faɗi.
Ga dai damben nan masu kallon mu.
Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ana NPC ka lalace fa. Ridika, Ridi ya fito da NPC. Wala uban nan kai. Ya yanke ridinsa ya dawo. Na rantsa da Allah ya rago. Da NPC akwai.
To.
Ridi ya yanke shagona ya dawo. Wala uban nan kai. Ya yanke shagona ya dawo. La ilaha illallah. Da gwanin maganin gwanin wani. Subhanallah.
Ya fi shi tsayi dai, ga dai damben nan amma.
APC. Subhanallah. Gaishe ka da APC. Bala yaro.
Ga dai damben nan masu kallon mu.
Bala yaro shi ya yi Musa Kaduna.
Yaron nan fa, yaron nan fa, wallahi bai da girma ne amma akwai dambe. To ga dai damben nan. Ga dai damben nan. Musbahu Kano YouTube yake kawo muku. Ga damben nan. Ayya, ka gyaro da wayo da mangara. Kai. Ya fi shi tsayi ne shi yasa damben. Ayya. Wallahi ya fi shi tsayi. To ga dai damben nan. La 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 la. Ga dai yaran nan. Ga dai damben nan. Ga dai damben nan fa. Wannan yaron shagon Ebola fa. Jaki ja duka. Ya suma da shi ba amma bai faɗi ba. Yaron nan da taurin zai yake ya so ya gwiwa. Ayya. Ya ƙara samun sa ba. To masu kallon mu ga dambe nan, wannan dambe tsakanin ɓangaren Gurmada da Jamus. Wato dogon sarka shine mai hula daga ɓangaren wato Gurmada. Garko Bagon Musa shine mai jan wando da dada daga ɓangaren wato Jamus. Ga dai dambe nan, ga damben nan. Musbahu Kano YouTube ya ga muku wannan dambe, ga damben nan. Ga damben nan. Komai zai iya faruwa ba. To, ku zai ido mu gani. Dogon sarƙa ya iya naushi, shi kuma Garko Bagon Musa akwai ɗauke duka. Za mu ga ya za a yi kenan. Ayya. To, wallahi dai wannan dambe sai an tashi. Wallahi ya koro su kenan. Wallahi dogon sarƙa ya koro su kenan ba. Saura kaɗan a faɗo da shi a kenan, Allah ya kiyaye. Ga dai damben nan. Ga dai damben nan. Ta. Dogon sarƙa ba. To, ga shi nan ba. Garko Bagon Musa. Ga naci. Ga shi nan dogon sarƙa. Ya kuma towa guri na ba. Ka gani ko? Kai na ba ake towa ba. Wai kai mai nema ne ya garin towa guri na Garko Bagon Musa an koro ka to. Ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan masu kallon mu. To. Ga lambar nan. Ayya. Shi nan dai. Garko Bagon Musa shi ne mai jan ɗamara. Shi ne mai jan wando. Ga nan dai ya roka shi ba. To. Dogon sarƙa shi ne mai wula. Ya samu fa. Ya yi hannu cikin wallahi. Ga shi nan.
Wato na gaya muku wannan daman wahala ne iya wahala. Garkuwar Bahagon Musa akwai ɗaukar duka ba. Ta gashi nan. Ga dai lambar nan. Kowa neman sa'a kowa yake. Ga dai lambar nan masu kallon mu. Ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan.
Yaro zo mana. Kana iyawa? Kana iya ɗaukar wannan waƙar?
Daga wani yaro na neman waƙar Mamman ɗan sanyin na ya ce zai iya. To, wato ga Ibrahim ɗan gulbi kenan a jihar Kano, baban sa Ashafa, baban Salamsan, kamar yadda kuke kallo gashi nan baban sa Abdullahi.
Muna son yanzu.
A dai lambar nan an koma masu kallon mu. Ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan. Ya samu, wala ya samu amma ya ɗauke kai. La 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 la, kai ba sakwara ba ce ba fa. Wannan duka haka ga nan. Ga dai lambar nan. Wallahi ko ta ina dukan sai yake, amma da yake mai naci ne. Duk ya ɗauke dukan. Gashi nan ya zama fa, amma wallahi ya ki faɗuwa. Ka gani ko? Akwai naci, akwai ɗaukar wahala ba Garko Bahagon Musa. Ba irin dukan ba da ba yi ma ba ya kamata ce ya wada ba bai faɗi ba. To shi ma ba ga nan na nema ya mai da martani. Ya samu a ciki shi ma ga nan ne. To wannan dambe dai ga nan. Wallahi ya ƙara kafa shi amma yaron naci ne da shi. Naci Garko Bahagon Musa. Wallahi ga nan ya ci ya sha zuman da ke ina ji. To.
Murya guda, murya guda, murya guda.
To ga nan. Shi ma fa ya fara wahala mas. Ga dai wannan ba. An da kas ya ƙi faɗuwa. Dogon sarƙa ba fa irin dukan da bai ba, wallahi har ya gaji. Ya zama da mai naci. Wannan da ne. To. Ya zama fa, wallahi ya zama a ciki, yana ya ba yana ya saki kai, ya ina ne, amma Allah ya ƙi faɗuwa. Ayya, ya kora shi a baya.
Gani shi ya haifi Ramson, Ramson da cikinsa.
To ga dai lambar nan.
Wannan tsohon da kake gani shi ya haifi Abdullahi, Abdullahi da cikinsa. Sai mu fara lissafa maka. Tsohon baka mutu ba, kana nan har yanzu.
Ga dai lambar nan.
Kuma akwai wata duk shi ya haifi.
Aljanin yar mage. Aljanin yar mage da aljanin mamara baga zama gashi nan.
Ba za su iya.
Ayya.
Amma aka ce wai baka iya wannan Jafar ba.
To.
Da yi zamani da Jafar.
Aljanin sai da sakoya kenan za mu ce ga nan ne.
Ga 1000 ka iya magani a ƙasa.
Ya ba shi lamuni fa. Ya ba shi lamuni. A aljanin yar mage ya ba da lamuni ba. Ya ƙara ba shi lamuni wallahi ga nan. Wallahi ya ba shi lamuni. Aljanin yar mage ya ba shi lamuni ya kasa. To wannan mu da abin dariya. Ya ba shi lamuni amma wallahi ya kasa bigiya. To aljanin yar mage fa yana ba da lamuni. To aljanin yan mage. Ga dai lambar nan an koma fa. Aljanin yar mage gashi nan. Wannan yara dai. To. Wannan da da abin dariya yake. To aljanin yan mage fa ya sami irin abin da yan mage ke sawa a baki shi ma ya sa saboda gudun cire haƙori. To. Yaron nan shi ma akwai naci ba.
Ya ba shi lamuni ba waɗanda.
Baba, to yayi ta kun yi zamanin tare.
Ga dan bana tsakanin sabon gundumi da agon manta. Ga dai dan bana, ga dan bana. Ga shi nan dai. Bagon manta fa. Da alama uwa bagon manta ya fara fashan wahala a hannun gundumi. Sabon gundumi ga nan. Ga dan bana, ga dan bana. Masu kallon mu.
Wannan waƙar da rage gobe za a yi ta.
Ga dai dan bana.
Za ka yi wani kafin mu tafi minti 5 waƙa da muka ce ka yi ta Ramadan Garba sabuwa wanda kowa zai sani.
Ga dai dan bana masu kallon mu.
Idan ba ta mana ba za mu shirya ta ce ka sake ga ka sake. Gobe talha ya shi ma an mace ba za mu ce je ya sake. Shi ma duka har sai mun hau ne yan kallon sun yi nawa na ku jami'a ce.
Ga dai dan bana.
Jami'a na zaune kuma a ce ba za a waƙa mai kyau ba.
Ga dai dan bana.
Ƙarya ne. Sai dai mutane an kuka gasa mun ce don mu ƙara gaba.
Ga dai dan bana masu kallon mu.
Gare ka baba. Duka tsoho za mu fara.
To ga dai dan nan. Ayya, bagon manta gashi nan dai, gashi nan dai. Bagon manta ba ya koma tsalle tsalle, kai ba cana ake ba fa. Ga dai dan nan, bagon manta fa. Wallahi gashi nan ne, gashi nan dai. Sabon gundumi yaron nan fa yana ƙoƙari. Ayya.
Stop, stop. Baba, wannan kar ka ba ka wahala ba ta yi ba. Wallahi ba ta yi ba. A je a sake wuta. Jibi mun baka jibi. Wannan ba ta yi ba daga amshin ma dan ga Masar ba ta yi ba. Muka ce waƙa za ka yi masa wannan.